Turƙashi! J-Town ya bankaɗo sirrin gwamnan Maiduguri. Daga ƙarshe dai auren ɗiyar Matawalle ya mutu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town. A halin yanzu ya riga da ya bankaɗo, ya yi tankaɗe, ya yi rairaya, inda ya bankaɗo sirrukan gwamnan jihar Maiduguri, wato Babagana Umara Zulum. Inda a halin yanzu fa Aminu J Town ya bankaɗo wa'annan sirrika nashi ne bisa yanayin yadda ya ga ya fito da wanda za a zaɓa 2027, wato magajin shi kenan. To a halin yanzu fa shi Aminu J Town ya yi tsalle, ya yi tsallala, ko kuma dai in ce ya yi tsalle ya daka tsalle, inda ya fito fa ya bankaɗo sirrika, ya ce dama a kwanakin baya, ko kuma dai a lokacin da aka zaɓi Babagana Umara Zulum, kowa yana jin daɗi, ga mai kawar da ta'adda ya zo. To amma kuma da ya zo sai abin sai rawar ta canza zani, ko kuma dai in ce kiɗan ya canza rawa, ko kuma dai in ce rawar bayan da kiɗa ya canza sai rawa ita ma kanta ta canza. Inda Aminu J Town ɗin fa yake magana akan cewar gaskiya wannan abu fa ba zai yiwu ba, domin kuwa su ma suna zaman Maiduguri, amma rashin tsaro shine dalilin da ya sa ma ya ƙi zama. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wallahi wannan bidiyon kashedi ne kuma warning ne, kuma wannan bidiyon title din shine "Dabara ta rage ga mai shiga rijiya". Gare ku nake, yan jihar Maiduguri, yan jihar Borno. Jiya kawai sai muka ga gwamnan ku ya daga hannun wani, shi yake so ya gaje shi. Abin da na kasa ganewa shine zai gaje shi a kyakkyawan ayyuka da yawa jihar Borno na kawo ƙarshen matsalar tsaro, ya kawo ƙarshen waɗannan ta'addancin da ake ne, ko kuma yana so ya gadar da shi ga mummunan aikin shi da sakaci da rashin kawo tsaro da yawa al'ummar jihar Borno ne. In ba ku manta ba, wannan faɗan na Boko Haram ba yau aka fara ta ba. Tun lokacin Ali Modu Sheriff, a wannan lokacin dukkan mu muna jihar Borno da zama, faɗan Boko Haram ya fara. Ali Modu Sheriff ya gama jagwalgwala abin da zai gwalgwala, ya kasa kawo ƙarshen matsalar. Muna tunanin in ya sauka, wanda zai zo ya gaje shi zai iya kawo mana ƙarshen matsalar. Ya zo ya ɗaga hannun Kashim Shettima, muna murna. Kashim ya zo ya shekara 8 ya ƙara jagwalgwala Maiduguri, ba abin da ya iya kawo na ƙarshen wannan ta'addanci. Ya zo zai sauka, aka kyautata wa Zulum a tunani. Duk duniya ba wanda ya taɓa tunanin bayan Zulum ya zama gwamna a Maiduguri za a ƙara wata 2 da magana Boko Haram, saboda an fake da magana ta'addanci an mana kamfen. Aka ɗaga hannun Zulum. Zulum ya zo ya hau. Shi da ya hau ma sai ya nuna ya ci uwar su Kashim Shettima iya fim, dan shi kamawa yake kama hanyar daji, sai a nuno shi wai ya kwanta kasan mota, wai an kawo hari, wai shi jan wuya, shi ya ce ba za a gudu ba. A nuno shi ana riƙe shi yana shiga cikin mutane, wai shi a bashi sai ya je. Kuma duka mun san ƙarya ne, fim ne. Yayin shekara 8 bai iya kawo muku ƙarshen wannan matsalar ba. Ana kashe muku mutane, ana koran mutane, 'yan ƙauye suna cikin masifa. Ya zo ya gina gada a cikin Maiduguri, 'yan gari na ta murna, gari ya zama birni. Su kuma 'yan ƙauye ba a gina musu gadan ba, ba a kawo musu ƙarshen matsalar tsaro ba. Noman da suke ɗan yi su riƙe kansu sun gagara. Har gobe a Maiduguri akwai ma'aikatan da ake biyan salarin 10,000, 20,000, ma'aikatan gwamnati masu koyarwa. Har gobe akwai masu ɗaukar salarin 10,000, 20,000 a cikin Maiduguri. Yau gashi tam ya kusa zai sauka, ya ƙara ɗauko hannun wani ya ɗaga muku, kuma kun fito kuna murna daga abin da gwamna ya ce sai abin da gwamna ya ce. Ku kenan har yanzu ba ku waye da za ku yi bore, ku fito fito na fito, ku zaɓo wa kanku mutumin da zai kyautata muku ko kuma ya kawo mu ƙarshen wannan masifa. Kawai ku kun yarda in wanda ya zo ya ɗora muku wannan, wanda ya ɗora muku wannan. To ku sani, kafin gwamna ya ɗora nasa sai ya yi yarjejeniya da shi cewa na yi kaza, za ka rufe, ba za ka bincike ni ba. Akwai matsala waje kaza, dole za ka bar wannan matsalar ta gaba tafiya saboda ga target ɗinka. In za ku farka, ku farka. Wallahi ina mai muku ba ku shawara, wallahi kowaye Zulum ya ɗaga muku hannun shi, wallahi kar ku zaɓe shi. Tun da Zulum bai kawo muku ƙarshen matsalar da kuke ciki na kashe ku da sa muku ba mamai da ake ba. Ba kuma ina magana wani ya ce na ce da hannunsa a ciki ba ne ba, amma suna da alhaki matsayinsu na shugabanni da suke rantsuwa da Kur'ani za su kare dukiya da rayukanku. Ba ina magana da hannunsa a ta'addanci ba ne, amma ku sani suna da alhakin su kawo muku ƙarshen abin, saboda sun yi rantsuwa da Kur'ani za su kare ku da dukiyar kuma ba su yi ba. Amma yanzu sun zo suna ɗaga muku hannun wani ku ƙara zaɓa, to za ku ci gaba da tafiya a haka. Allah ya kiyaye.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine daga ƙarshe dai auren ɗiyar Matawalle ya mutu bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa 'yan masana'antar TikTok sun fara hayya hayya, inda wata baiwar Allah inda ta fito fa ta bayyana auren ɗiyar Matawalle ya daɗe da mutuwa tun bayan da aka hangi faifan bidiyon mijin ɗiyar Matawalle, wato Sahabi Liman, tare da tsohuwar budurwarsa kuma ƙawar matarsa, wato ɗiyar Matawalle.
Suna tare suna cheating, ko kuma dai in ce yana cin amanar ɗiyar Matawalle. To a lokacin fa da aka hangi faifan bidiyon nan suka rabu, auren ya riga da ya rabu, ko kuma dai ya sake ta. To amma a halin yanzu fa bari ku ji daga bakin ita wannan baiwar Allah, inda ta fito ta yi dalla-dalla, ta yi bayani filla-filla. Masu sauraron mu, bari saka muku faifan bidiyon, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ina son irin wannan bala'in. Dan Allah ke kar ki haƙura ki bar mijin ke, kuma kar ki haƙura ki bar saurayin ki, ku ta bala'i daga nan har a wura ƙaho, kowa ya mutu ya huta don kutumar ubanku. Aini a yanzu a duniya ba a yi macen da dan ubanta dan ina soyayya da mijinta za ta tada bala'i rabu da wannan mijin ba. Amma ke ma dai ƙawata akwai ƙarfin hali, ki je gidan mace, ki shiga ɗakinta, ki wuce ɗakinta, har ki shiga bayinta, ki hoto a bayinta da ke da mijinta. Gaskiya na sara miki ya ƙunar bakin wake sai da ke. Ni na ma samu ƙawa yanzu. Dama ban cika yin ƙawaye ba. Ni dama ina son ƙawaye tijararru waɗanda in na kira ruwa ma za su iya tare min. To ga ɗaya na samu. Kar ki yadda walla kar ki bar shi, ke ma ƴar gidan mata walla kar ki bar mijinki. Ai ni ba na so in ga an zauna lafiya. Ai ni so nake in ga ai ta bala'i, musamman a TikTok. Ku ta kawo mana sababbin update, muna posting, muna trending. Dan Allah kar ki bar mijinki yar gidan Matawalle, ke ma kar ki bar saurayinki. Yanzu yar gidan Matawallen nan kila mijinta da zuwa ya same ta ya ce dan Allah ina so zan auri wancan haɗa ku biyu, za ta ce bata yadda ba. Ai ni ina son kalar game ɗin nan. Budurwa ta dinga bin mijin ƙawarta ba, ai ina son kalar game ɗin nan. Wallahi ina so. Kar wadda ta haƙura da shi a ciki, kowa ta cakumo mai wuya. Ke kar ki bar mijin ke, kuma kar ki bar saurayinki. Dan Allah kar ku bar wannan rigima. Dan Allah kar ku bar ta. Mata ne sun lalace don ubansu ba sa son kishiya. Ai dole abu mazajen ku. Tun da dai kun ce ba za a yi muku kishiya ba, dole mazan ku su dinga bin mata a waje don ubanku. Kar ki bar saurayinki, ke kuma kar ki bar mijinki. Faɗa ne na 'ya'yan masu kuɗi. Dan Allah ku ban su duk wanda ya raba faɗan nan ya raba auren uwarsa. Wannan faɗa ba wallahi ban so ya zo ƙarshe. A'a, ai irin faɗan da nake so kenan. Wallahi ina son kalar faɗan nan. Ai ina son a ci gaba da faɗan nan. Zan buga muku ganga. Wallahi ku ci gaba da faɗan nan daga nan har mu tsufa mu da ku don ubanku. Kar ku bar faɗan nan. Ke yar gidan Matawalle ya san kake ba mijinki, ke ma kuma kake ba saurayinki. An taɓa yin kalar rigima nan da ni fa, amma ni wallahi ban je gidan shi ba. Saboda ni ba iska ba ce. Iyaka dai an ga chat ɗina da shi, na tura mai hotuna masu kyau, shi ma tura min hotuna muna soyayya. Kuma hoto ne normal hoto ma na yi posting ɗin shi a TikTok. Aka ce Maryam za ta ƙwace ma wancan miji. Aka dinga bala'i. Mu ne har state CID. Ke ma kakki bar mijinki, ke ma kuma kakki bar saurayinki. Kuma saurayin har yanzu ina tare da shi. Kawai dai ya ce kar in nuna muna tare ne. Yes. Dan Allah kar wanda ya ban wani. Ku ci aini ina son kalar faɗan nan ni. Ni da nake a gidan talaka ma na jure na jajirce daga nan har CID, kuma har yanzu dai ana retan bare ku 'ya'yan masu kuɗi. Wallahi ku kuma wannan rigima. Ai in kuka ba faɗan nan ma ni ban ji daɗi ba. A ci gaba dai daga nan har a hura ƙaho kowa ya mutu. Kun hana a yi muku kishiya, dole matan ku su bi maza don ubanku.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa Aminu J Town ya bankaɗo sirrin gwamnan jihar Maiduguri, wato Babagana Umara Zulum, inda ya ce fa wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kuwa fa wannan rashin tsaro da ake fama da shi bai dami gwamnan ba, bayan da shi gwamnan ma yana ta kan wanda zai gaje shi ne a mulkin da yake ciki. Ba wai ya damu da al'umma ba ne, shi kawai yana so ya ga wa zai ɗora a kan kujerar da zai bari, domin a ci gaba daga inda aka tsaya da wasan kwaikwayon nan, domin kuwa mulkin Najeriya dama tamkar wasan kwaikwayo yake. To a halin yanzu fa Aminu J Town ya miƙo saƙon 'yan Maiduguri, ko kuma dai inda yake kira ga 'yan Maiduguri da fa su farka, domin ko wannan abu tamkar wasan kwaikwayo ne. Kuma muddin fa suka haƙura aka zo aka ɗora wannan bawan Allah, to sai yadda Maiduguri ta kaya. Sannan kuma kun ga yadda ita wannan baiwar Allah ta fito inda ta tofa albarkacin bakinta bisa wannan hayya hayya da kuma soki burutsu da ake ta yi akan ɗiyar Matawalle da mijinta, wato Sahabi Liman.
Inda a halin yanzu fa wannan abu ni ma kaina ya bani mamaki. Amma dai daga ƙarshe fa ana tunanin tamkar wannan aure fa babu shi, domin kuwa a halin yanzu fa auren nan ana zargin tamkar ya mutu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.